Abubuwa da dama suna zuwa suna faruwa. Yan uwa, ku kalli ƙasar nan, musamman in ku kalli duniyar gaba ɗaya, to amma mu yi magana akan ƙasar mu Najeriya, musamman yankin Hausa. Mun shiga cikin wani irin ruɗu da irin wato gurɓacewan tunani na abubuwan da suke zuwa su je su dawo da sunan addini, ta yadda wani sa'i in kana kallon waɗansu abubuwan ma sai ka ji kamar ma ka fita ka bar ƙasan ka tafi ka yi nesa can ka kama wasu hulɗoɗin ka. Wallahi abubuwa sun rikice, ma'aunai an juya su maqluban ala ra'as. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, za ka ga ƙarshen zamani an samu waɗanda ba ahalin abu ba suna magana akan abu, musamman abin da ya shafi ilimin addini. Yau a Najeriya ne za ka samu mutum, in ka ritsa shi ka ce cikin yatsunsa guda 10 ya lissafa maka malamansa, bai da shi. Ba zai iya ce maka da wane da wane da wane da wane, ya lissafa maka malamai 10 ya ce waɗannan su ne malamai na ba. A wani zaure da wani zaure, wani gari da wani ƙauye, wani sukuk ka shiga, lungu da saƙo, ina ka je kai karatu? Babu. An koma kawai sai ya zamana an mai da addini ya zama kamar ƙungiyar siyasa. Kullum yadda i wasu lambi laila wa laila la tuqirru lahu bizak. An shiga wani irin rudanin ta yanda idan ka fahimci halin ƙasar nan yau, inda shedan zai fito ƙarara kowa ya gan shi ya yi kira zuwa ga addininsa, wallahi sai ka samu masu bin shi, sai ka samu masu bin shi. Haka abubuwan suka koma. Za ka koma musamman social media nan tana da alkhairi, amma kuma ta zo ta wani ɓangare ta zaman to fitina, ta yadda za ka dinga ganin mutumin da in ka ba shi biro ka ce rubuta sunansa da ajami, baƙaƙen ajami, ba zai iya ba, amma sai hamasa addini shine za a yi magana kuma ya yi zaki. Sai kuma waɗanda suke da'awan addinin, za ka ga wancan ya ɗauko fa'ili ya mai da shi maf'uli, ya mai da wajen kabar ya koma wajen majruri. Duk da abin nan haka yake tafiya a rikice, ta yadda ya zamana an samu matsaloli ta ɓangare biyu. Matsalan nan da aka samu, wasu da suka fito, sai ya zamana an kashe zaurukan ilimi, gurin da ɗalibi yake zuwa ya naɗa ƙafa, saboda karatu da kuke ganin sa akwai albarka a jikinsa. In za ka tara karatun duk duniya, in baka neme shi da albarkansa ba, ba zai taɓa maka amfani ba. Za ka samu sai ya zama maka tsiya, dan duk ilimin ka baka kai shedan ba. Shedan ya yi karatu, malami ne na mala'iku, amma da zama da bai da albarka akan rashin ladabi wa Annabi Adamu, ina ya kai shi? Ba ga shi kullum muna cewa billahi na shaytanir rajim ba? To sai ya zama na karatun zaure an kashe shi. In ka je zauruka, sai waɗanda suka damu da abin su suke zuwa, sai ire-iren gidajen mu, wajajen zaure, nan ne zaka gana karatun zaure. Sai aka mai da karatu ya koma masallaci. Ai kullum in ka je ka ga wa'azi a masallacin suwa da masallaci ne wajen wa'azi, wannan wajen a ɗan yi maka wa'azi ne, a ɗan shiryar da kai akan waɗansu abubuwa, amma ba gurin neman karatu ba ne. Haka aka mai da abin. Abin takaici sai ya zamana ya kai wa ƙasar nan yanzu masu maganin gargajiya, ba wai muna kushe sana'ar kowa ba, Allah ya saka musu da alkhairi, suna amfanar da al'umma Annabi, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Amma sai ka ga mu gargajiya, saboda yadda ya iya baki da zaƙin tallan magani, ya iya abin nan, masu Islamic chemist wai sai ka ga su ne suke zama akan mimbari suna wa'azi a cikin al'umman Annabi. To za mu ga kanmu da irin wannan yanayi, sai sa abubuwa za su yi ta juyewa. To yan uwa, hikiman wannan dawo da hankulan yan uwa da matso da zukatansu da nutsar da su akan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su wanda bai ba wani su ba. Ba ni man cewa wata shekara mun je Nijar, ya kai kamar shekara, ya kai yanzu kusan shekara 10 ko ƙasa da haka, mun je Nijar, muka haɗu da Sheikh Barhama ɗan Sheikh ɗan Shehun Cota, Sha Bakar Cota radiyallahu anhu. A gidansa muna ziyara, sai yake ba mu labarin taro da aka yi a Maroko. Wannan taron da aka yi a Maroko, abin da yake faɗa, ya ce an zauna an tattauna akan batun ɗurƙu na sufaye da kuma kallon matsalolin da musulmai suke ciki a wannan yanayi, ya za a yi a magance su. Ya ce abin da aka yi ittifaƙi a gurin shine ɗariƙar Tijjaniya ita ce take matsala haƙiƙanin musulunci na wanda ba musulmi ba ma in ya gansu ba zai taɓa jin ƙyamansu ba. Ya ce to a yanzu malamai sai suka tashi, to wani hanya za a bi don nuna wa mutane haƙiƙanin ɗariƙan nan da riƙo da ita da muhimmancinta? To kaga idan wasu a ƙasashe daban suna irin haka, kai da Allah ya saka cikin almajiran Shehu Tijjani ya baka wannan gatan, wani ƙoƙari kai na riƙo da ɗariƙan nan da taimakon al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da gwada musu daidai da nuna musu kuskure don su guje shi? To wannan shine dalilin himman mu. Kuma wannan karatun da muka yi a nan buɗewa ne, so mun taɓa ne. Za mu dinga bi in Allah ya ba mu dama, dukkan zawaya za mu dinga bi, zawuyoyi zawuyoyi, kamar yadda kuka ga sanarwa duk lokaci in ya zo.
Za mu sanar, za mu je nan zawiyan, duk zawiyoyin mu, zawiyoyin shehunan mu ɗin nan. Bayan mun gama da zawiyoyin Bauchi, za mu dinga zuwa garuruwa ta yadda zai zama da cewa nauyin da Allah ya ɗora mana na mu tattaro 'yan uwa, mu zauna tare, mu miwa kanmu nasiha, mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan abin ya faru, dan mun aikata wannan abin. Wannan abu na ɗaya kenan, 'yan uwa. A gurguje, abu na biyu da nake so zan yi jawabi shine na tarar da Shehu Muhammad Nasir ya yi jawabi, Sheikh Junaid ya yi jawabi. Duk da Shehu Muhammad Nasir da na zo na kalli takardansa, ya na ga ya kwashe mun abubuwan da na tattaro, duk ya ɗebe, ya yi bayani a kai. To amma ala ayyi halin, yan uwa, ku sani yadda Sheikh Junaid ya ja wancan baitin na Shehu Ibrahim na cikin Ruhul Adabi, ina son in kobar da mu yadda aka ce alaƙan almajiran Shehu Tijjani da Alƙur'ani, da alaƙan almajiran Shehu Tijjani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kan in kana neman waɗanda fuka-fukinsu na dama Alƙur'ani, fuka-fukinsu na hagu sunnar Manzon Allah, to mu ne. Ka tambayi Alƙur'anin da sunnan, suna da baki za su gaya maka mu masu san su ne, masu bin su ne. Ba na dawa ba, wallahi wallahi. Wannan ya ishe ku ishara. Shi Muhammad Nasir ya ba mu misalai da zawayen mu. Yanzu akwai, kun san akwai zawiyar da a Najeriya zawiyar Shehu Tijjani ne yanzu. In ka rantse kace a yanzu ana karanta Alƙur'ani, ba za ka yi kafara ba. In ka rantse kace ba a taɓa minti ɗaya ba a karanta Alƙur'ani ba sama da shekara 40, ba za ka yi kafara ba. Minti ɗaya, minti ɗaya ka rantse kuma wallahi ba ka yi kafara ba. Gidan Maulana Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu, in kun je akwai waɗanda suna nan, gidaje ne aka yi su na hubusi, suna kewaye da shi, duk sakan ba sakan da ba a karanta Alƙur'ani. Kawai an sa wannan abun sama da shekara 40 baya yankewa, karatu ake yi kawai kullum. In ka tafi zawiya Gusau yau, ka zo ana magana a ai wasu wani sun iya karanta, suna da tajwidi, suna kaza, sun iya kaza. Tafi zawiya Gusau yanzu, babban alƙalin da ya shiga alƙalin local government, alƙalin state, alƙalin ƙasa, ya je na duniyan, ya ƙure, ya dawo ya zauna. Ba shi ne Malam Sadiq ba? Wani Sadiq yana nuna zawiya Gusau. Ku je ku ga inda ake karanta Alƙur'ani, ana karanta. Na rantse da zatin Allah, ba lallai ka samu yadda ake karanta Qur'ani a waɗannan zawiyoyi ana karanta su a garin Makka ba. Wallahi da gaske nake gaya muku, ba lallai ka samu ana ka ga dai Makka nan ne aka saukar da Alƙur'ani ko da Madina ko? To abun mamaki, yaushe ma za ka samu? Saboda abin da zai baka mamaki, yanzu da mu mun je Makka nan kwanan nan ba muka dawo, ga yan uwana a gaban su, muka je muka ga a masallacin Maka da masallacin Madina, in ka fito ta bayan masallacin Madina aka je ka tarar da yara bayan isha'i suna ƙwallo. Masjidul Gumama ko Gamama?
Ba Gumama ba.
Eh, shi din ne yayi masallacin sa ne Masjidul Gumama. An gane? Wallahi zaka je ka gansu suna ta banka sigari. Ga fa Annabi Muhammadu, ba ruwansu, suna banka sigari. Ba ni man cewa wata umaran azumi da muka yi, mun fito daga masallacin Kaba, muna fitowa wani tsoho an sha ruwa, kawai na ga ya kunna sigari, da na rare shi na buge sigarin, dan sanda ya kama dariya. To wannan ba za ka taɓa zuwa ka gan shi a ƙofar wata zawiya na Shehu Tijjani ana shan sigari ba, babu. Inda akwai, muna challenging, kawo mana ƙofar wata zawiya a ce ga wani majalisi wasu sun zauna suna banka sigari ko suna shan, babu. Saboda me? Wannan wani lamari ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗe shi. Dan manzo wanda Annabi ya faɗa kai yana cewa ba da addinu ghariban wa sayudu ghariban kama ba da tuba lil ghurabai. To haka almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah Tabaraka wa Ta'ala yi mana wannan arziki na riko da Alqur'ani. To a nan gurin Maulana Shehu Ahmad Nasir ya kawo magana na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan magana aka rauka layi. Afwan, zan ba ku barin karasa wannan sai ku yi, zan karanta wannan maganar taka. Okay, na'am. Eh, to insha Allah, wanda zaka ga abun mamaki shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce lana qa'idatun wahida, wanda shi Muhammad Nasir ya karanta. Ina daɗa maimaitawa dan magana tana da muhimmanci. Mu Tijjana za ka hukunta mu, hukunta mu da abin da muke faɗa. Lana qa'idatun wahida, muna da ƙa'ida guda ɗaya, duk batijjani akan teki, alaiha tubna jami'ul usuli. Akan wannan ƙa'idar guda ɗaya ji Shehu Tijjani ake gina dukkan asula. Annahu la hukuma illa Billahi wa rasulihi. Ba wani wanda ya isa yi hukunci akan wani abu daga Allah sai Annabi Muhammadu. Wala ibrata fil hukmi illa bi qaulillahi wa qauli rasulihi. Duk wani hukunci da zaka kawo, ba ma lura da shi mu Tijjanawa, sai mun ji me Allah ya ce, sai mun ji me manzon Allah ya ce. Wa kullu qaulin li alimi, duk wani magana na wani babban malami, la masnada lahu min alqur'ani, wanda bai da majingina daga alqur'ani, wala min qawli rasulillahi, bai da majingina daga faɗin manzon Allah, fa huwa batilun. Wannan hukuncin ya zama toɓataccen hukunci. To daga nan zaka gane fuka-fukan mu guda nawa ne: alkitabu was sunna. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ce, idza sami'tum anni shay'an, idan kun ji wani magana aka ce daga gare ni wannan magana yake, Shehu Tijjani ya ce, fa zinuhu bi mizani shari'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Wanne ne ma'auni na shari'a? Alqur'ani da sunnan manzo Allah. Fa ma wafaqa, in yayi daidai da alqur'ani da sunnan manzo Allah, fa khuzuhu, ku karɓa. Wa ma khalafa, in ya saba da alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faturukuhu, ku rabu da shi, faduruhu, ku kore shi. An gane? Eh, duka ku jefar da shi, in ji Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, idan wannan shine fahimtar mu wanda Shehu Ibrahim yana faɗa, yana cewa kun san kowane waliyi da irin karamar da Allah ya bashi, amma Maulan Shehu Ibrahim ya ce, faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Allah ka mai da haddan alqur'ani ya zamanto shine babban karama na. Kowane wali da karamansa, to Allah ka sa alqur'ani ne haddansa ya zamanto shine karama na. Dan haka zaka ga ƴaƴan Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ga sanan dukkan su mahaddata alqur'ani. Kai, duk zawuyoyin nan namu in ka je kaf, in ka ɗauke su gaba ɗaya waɗannan zawuyoyin, ba zawuyoyin da zaka je baka samu ƴaƴan wajen mahaddata alqur'ani ba ne. Ya ishe ku abun mamaki, wanda yake son ya tabbatar da alaƙar mu da alqur'ani, ka tafi duk masallacin da ake wazifa, in ka je sai ka samu at least ba a karanta qur'ani ba a ranar. Wannan izu 2 da Shehu Tijjani ya ce ayi da Shehu Ibrahim, ba a yanke su. Wannan izu 2, ko masallacin nan na san kullun yayi aka kalla haka ne.
Insha Allah.
Kullun sai yayi. Sannan kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala daga cikin abin da ya faɗa sharaɗin muridinsa, ya ce in baka iya karanta izu 2 a rana, izu 2, Shehu Tijjani ya ce aje mun carbi na kai gaba, kai ba na ba ne, kai rago ne, in ji Shehu Tijjani. To ya rage maka ka tambayi kanka, izu 10 kake ko izu 2? Duk da ya kamata mu tambayi kanmu mu gyara. To don haka yan uwa, wata magana da maulanmu sahibul waqti wa sa'adatul anami Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, yana cewa, rabbi habli hadal kitaba, ya Allah ka bani wannan littafin, wa habli sirrahu, ka bani sirrin wannan littafin, izmali siwahu mu'inu, saboda bani da wani mai taimako na bayan alqur'ani. Alqur'ani shine mai taimako na akan komai. Shi nake kallo in yi cinikayya, shi nake kallo in sa a gabana, da shi nake kallo nake zama da iyalaina, da shi nake kallo nake zama da sahabbaina, da alqur'ani. A wani gurin Shehu Ibrahim ya ce, alaihi salatullahi summa salamu, amincin Allah da salatinsa su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Samiri kitabullahi fil laili taliya, abin da nake hira da shi da daddare ko yaushe nake karanta shi, kitabullahi alqur'ani. Alqur'ani wannan shi ne alaƙar mu da alqur'ani. In ka zo wajen sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa, wa ya alu biyat tauhidu, Allah ina roƙonka tauhidi ya tsaya da kafafunsa ta sanadiyya na. Damuwar Shehu Ibrahim daga tauhidi, ba kawai yan kamfen da tauhidi ba. Yau tauhidi, tauhidi, da ka zo ka ce to malam me tauhidin? Ka yadda Allah yana da hannaye? A'a, wannan yayi iskanci ne, ba tauhidi ne. To shi Shehu Ibrahim tauhidi malam na tsarkake Allah, wa ya alu biyat tauhidu, tauhidi ya ɗaukaka da ni, was sunnatin lati, sunnar manzo Allah ita ma ta ɗaukaka da ni, allati afa hartifa'ul jahili, wanda yawan jahilcin mutane yanzu yana nema ya goge sunnar Annabi. To anan ne zamu shigo batun karatun mu gaba na biyu. Shehu Ibrahim ya ce jahilcin mutane yana neman ya goge sunnan Annabi fi sirri wan najwa, wanda yake a fili da ɓoye mutane suna son su guji sunnar Annabi. Kana almajirin Shehu Tijjani, kana almajirin Shehu Ibrahim, ga Shehu Tijjani ya gaya maka, yace a mazaunin mu Tijjanawa lana qa'idatu, muna da wata ƙa'ida mai girma, alaiha tubna jami'ul usuli, akan ta ake gina dukkan ƙa'idoji, alƙur'ani da sunnar manzon Allah. To kana batijjani, menene ya kai ka cikin cewa yan ba ruwanmu da tafiyar sunnar manzon Allah? Me ya kai ka? Dole ka tambayi kanka. Ga Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa yana cewa Yana anan kuma yana cewa amil kaffu min turbin tubidu aramraman. Yace Allah yace shi zan gaya muku mu'jizar da ta fito daga wani tafin da wannan tafin ya ɗibi ƙasa, rundunar yaƙi gaba ɗaya ya jefe su da ita suka makance wa mara maita izra maita walakin Allah rama. Yace ko kuma in muku bayani akan girman mu'jizar Annabi, amis sunnatil gharra'u wanda tasta'silul ahwa, sunnar Annabi wacce take faratas, wacce ita ce take koran dukkan bata, take koran dukkan bid'a, take koran dukkan shirka, sunnar Annabi Muhammad. Almajirin Shehu Ibrahim, ka ji wannan da kyau. A wani guri Maulan Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatullahi summa salamu, amincin Allah da salatin Allah su tabbata wa manzon Allah, ala sunnatil baida ila ata'assafu, akan sunnar manzon Allah bana ja baya, bana kokonto, bana nadama, ko yaushe ka gani ina tare da sunnar manzon Allah. A wani guri Shehu Ibrahim ya ce halid dinu ghairu dhikri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Me addini in ba Alqur'ani ba? Me addini in ba sunnar manzon Allah sahhat, allati sahhat, wacce ta inganta, in ji Maulan Shehu Ibrahim, anil Mustafa, daga manzo Allah. Shehu radiyallahu ta'ala ya ce fatilka dawa'i, to ni wannan shine dawa'i na, sannan magani na. Maulan Shehu Ibrahim ya ce a ya rabba Jibril al-amin fasabbitan, ya ubangijin Jibrilu ka tabbatar da, fasabbitan, Allah ka tabbatar da ni ala sunnatil hadi, akan sunnar manzon Allah, ko ka tabbatar da quluba ula'i, zukatan halittun akan sunnar manzon Allah. A wani guri Shehu Ibrahim ya ce a baina siwa tauhidi, duk wani abin da ba tauhidi ba mun guje shi, mun ƙi shi. Wasu sunnatin lati, mun ƙi wani abin da ba sunna ba, anil Mustafa turwa wa an sabihi turwa, duk sunnar da ba daga Annabi ta zo ba, ba daga sabon Annabi ba, a bainaha mun ƙi ta, inji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan gashi a wani ƙarshe daga ƙarshe yana cewa raja'i raf'uddini, burina shine in ɗaukaka tutan addini, wasu sunnatin lati tajahala hal aqwamu fi kulli qaryati, in daga sunnan nan da mutane suka jahilce ta akan kowace alƙarya. Almajirin Shehu Ibrahim, baka da uzuri akan wasa da sunnar manzo Allah. Maganar da muke so mu yi anan, yan uwa, shine a kun ga wannan hidima na su yan Qur'aniyu da suka taso kwanan nan suke ta magana. A muna son mu nuna wani abu. Wasu sun yi ta magana kwanaki cewa yan Qur'aniyun an yi kaza, ba a sa baki a bakin su a cikin hidimansu, kaza da sauransu. Wanda idan da za a yi mana adalci, ga shi Muhammadu Nasir ga shi a zaune a nan, muƙabalarsa da yi da su ai muƙabala ce shahararriya, sananniya, kuma kowa ya ji yadda abin ya kaya. Wanda in ka duba ma, in kana jin abin, waɗanda suke yin comment ma ba ma 'yan ɗariƙa ba ne, suna jin daɗi saboda me? Suna ganin cewa an ba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. To abin da yake akwai, in za mu yi magana kan Alƙur'aniyun, kullum da yasa muke ba ma son mu yi magana wai dan wasu suna son mu yi magana, la. In ka ji mun yi magana akan yan Qur'aniyun, ba mu yi magana dan kai ba ko dan mu gamsar da kai. Kai ma muna dan ba da kai, kai ma muna dan ba da kai. Kuma a itiqadin mu ma kai ka jawo yan Qur'aniyun din ba salafi, kai ma muna dan ba da kai. In ka ga mun yi magana akan yan Qur'aniyun, mun yi magana ne akan su bisa fahimtar mu na cewa abin da suke kai ba daidai bane. A nan nake so zan isar da sako. An san muna da hannu biyu, muna da fire for fire, sannan kuma muna da sanyi for sanyi, duka dai akwai. So
Waye fire for fire, waye sanyi?
Ga fire for fire, ga sanyi for sanyi. An gane? To saƙon da nake so da isar wallahi zuwa gare su da sauransu duka su ji a abin da yake faruwa. Wannan wayo ne da kuma raina mana wayo mu Tijjanawa. Lokacin da mutum zai zo sai ya kalli ku, kalla mutum ne kuna tsaye, sai ya kalle ka, sai ya kalli babanka, sai ya ce babanka mutumin banza ne, babanka ba dattijan arziki ba. In ya zo sai ya ce a'a, ai kai dan sa, ai dan mutumin kirki ne, kai muna tare. An yi wannan, bai raina ka ba? Bai raina ka ba? To babu shakka yadda kuke faɗa 'yan ɗariƙa suna son zaman lafiya. Shin Junaidu ya faɗa, shi Nasiru ya faɗa, da gaske ne muna son zaman lafiya, ba ma son rikici da kowa. Kuma mu muna da itikadin a samu hurriyatu dini wal fikri wa hurriyatu ta'bir. Duk muna son a samu wannan yancin addini, yancin tunani, yancin faɗan albarkacin baki, da sharaɗin in ba zai soki wani ba, in ba zai soki aƙidan wani ba, in ba zai soki sunnar manzon Allah ba.
Ba zai taɓa mana manzo.
In ba zai taba mana manzon Allah ba. Ni abin da nake fahimta yau, inda mutanen nan kun zo kun yi magana akan Qur'ani, kuka ce ku Qur'ani kuka yadda da shi, ba ku yadda da sunnar manzo Allah ba, tunda ba ku yadda da ita ba, ai ba hikiman magana akan ta ko? Sai ku batta a gefe.
Sai ku ɗauko Ƙur'ani, sai ku yi ta magana akan Ƙur'ani, ga fassaransa, ga komai ya ce da sauransu, ku ci gaba. Amma misali, dan baka yadda da sunnar manzo Allah ba, sai ka zo kai suka akan ta, sai ka ce kana son zaman lafiya. Ni ina ganin wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma sukan wani iri? Ko da baka yadda da sunnar Manzon Allah ba, akwai abin da malaman Larabci suke cewa annaqdu zati da annaqdul mawdu'i. Akwai annaqdu zati. Misali, kai ne muna saɓani da kai, in na zo sai in kalle ka in ce maka wawa kaza, in zage ka, in zage sifanka. Wannan na maka raddi, zatin ka ne na ƙadi. Amma maudu'in da yake tsakanin mu ni da kai fa, ai ban tattauna komai ba. To abin da muke so da ku, inda da hali, muna burin ku yi annaqdul mawdu'i ba annaqdul zati ba. Annaqdul zati yana faruwa in ka zo ka ce Imamul Bukhari maƙaryaci ne, wannan annaqdul zati kake, ba annaqdul mawdu'i kake yi ba. Ka zagi Muslim, ka zagi sauran malaman hadisi, ka zagi dukkan wanda zaka zaga daga cikin manya, wannan kana huce haushi akan wani abu ne, amma duk wanda ya ji ka ya san ba karatu kake yi ba. Amma in za ka yi annaqdul mawdu'i, ka faɗi manhajiyarka, to a nan kan za a take maka gudu. Dan domin duk abin da yake wahalar da mu a yau ba wani abu ba ne. Duk wanda zai fito da batansa, in ka zo da batan ka mun ji, faɗi manhajinka. Me manhajinka? Akan wani manhaji kake? Me manhajinka? Akan wani usulubi kake? Akan wani tsari? Yanzu bari ba ku wani misali. Ni kullum ina tambayar kaina wannan abu, zai iya yiwa a tambayar na yi kuskure, zai iya yiwa a tambayar na yi kuskure. Yan Qur'aniyun, kun ce za ku bi Qur'ani. Allah tabaraka ta'ala cikin Alqur'ani ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira." Annabi, mun turo ka kafatan linnasi, duk mutane. Sai yasa manzo Allah ya ce an turo ni ilal ahmari wal aswad, wa da jajaye da farare, duk manzon Allah an turo shi gurin su. Haka ne ko? Sannan Allah tabaraka ta'ala a ciki sai ya gaya mana cewa wannan Alqur'ani, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da Alqur'anin nan balarabe ne. Manzon Allah a zamaninsa, tambayar da muke yi, yayi mu'amala da mutanen da ba Larabawa ba ko bai mu'amala da su ba? Yayi. Kun ga akwai Najashi. Najashi dan Afirka ne, ba balarabe ba ne. Manzon Allah yayi mu'amala da Kisra, dan Farisa ne, ba balarabe ba ne. Manzon Allah yayi mu'amala da irin su Hiraqal, bature ne, dan Europe ne, ba balarabe ba ne. Manzon Allah ya mu'amala da irin su Muqawqis, a lokacin Muqawqis ba balarabe ba ne. Intabihu. Amma da manzon Allah ya tashi zai isar musu da saƙon Allah, da wani yare ya isar musu? Ya isar musu da Larabci ne ko ya isar musu da yaren Larabci? Ya isar musu da yaren su ne ko da yaren Larabci? Za ku ga manzon Allah ya isar musu da yaren Larabci ne. Za ka ji ya ce ila Kisra, manzon Allah sai ce azimul furs, ila Hiraqal azimul rum, ila Najashi. Duka manzon Allah da Larabci ya rubuta musu. To tambaya shine, tunda kai a da'awarka Alqur'ani ka yadda da shi kuma kake kira a kai, wa ya baka ikon ka yi magana da Hausan da kake isarwa da yaren Allah da shi? In ka zo ka zauna za ka yi magana akan Alƙur'ani, abinda mu muke expecting ɗinka, in ka zo alaran ba ya ja ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kai ma me zaka ce? Alhamdulillahi rabbil alamin, ka shige. Amma kana fassarawa da Hausa, annabi bai fassara da Hausa ba. Kuma annabi an turo shi zuwa wajen Hausawa, zuwa wajen Yarabawa, zuwa wajen Inyamurai, shi bai yi da Hausa ba, kai me sa kai? Tambaya na ɗaya. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ɗauko za ka yi bayani, kai waye baka wannan bayanin? Bayanin annabi fa ka ce a baki bai yi ba, kai kuma da ka zo za ka fassara alhamdulillah, a ina ka samu wannan bayanin? Wani lokaci ma ka ji ce malaman Larabci sun ce kaza. A ina ka samu wannan? A ina ka samu wannan? Dole muna tambaya wanda ya zo zai fassara Alqur'ani. In muna son ku yadda, mu yadda da da'awanku, to ku dinga karanta mana Alqur'ani shi kadai. In kun karanta Alqur'ani shi kadai, sai ku tashi, an yi tilawa shi kenan, a tashi a watsi. Amma daga ka fassara, annabi bai fassara da Hausa ba, kuma an turo shi gurin Hausawa, ko da Larabci kai bayani, to sai da ya ba daman yi bayani, annabi kuma bai da daman yi bayani. Wannan dole muna buƙata an sa kai. To muna kira dan Allah da sigar nasiha, wallahi yadda kuka ce kuna ganin girman yan ɗariƙa masoya annabi ne, masu girmama iyayen annabi, mun gode, shaida mai kyau. To dan girman Allah, idan za a yi naƙadi, a yi annaqdul mawdu'i ba annaqdul zati ba. In za ka yi annaqdul mawdu'i na kan an take ma burki, za a kure ka. Amma annaqdul zati ne, Imamu Bukhari ƙarya yake, ya rawaito ya kafin ka an yi irin su Mista suwaye su tura suna nan, almustashriqun da duk sun yi sun gama.
Wanda su sun yi ma abin hidiman da za ka iya cewa ma ɗaiɗaiku ne a cikin musulunci suka yi wa musulunci irin wannan aiki akan hadisan Annabi suka yi, kuma aka danne su, aka tafi aka bar su. Sannan nasiha da zan muku, na rantse da Allah bisa tajriba, ku kalli abubuwan da yake faruwa. Ina rantse muku da zatin Allah, duk wanda yake haurawa kan irin waɗannan hadisan Annabi kai tsaye da irin waɗannan bayin Allah da suka yi wa musulunci hidima, in kana da saɓani da su, Imam Bukhari ya rawaito kaza, eh, a nan Imam Bukhari Allah ya ƙara masa yadda Allah ya kaza, ka faɗi na ƙaddin abin da za ka yi ka shige, amma taɓa zatin su, Allah mutum yana mutuwa ba imani. Kuma ba a taɓa da wata da'awa irin wannan wanda ta dawwama ba ka gane wannan da'awan ya ƙare lafiya. Wallahi ba a taɓa yi ba.
Shekara dubu nawa aka rubuta?
Shekara dubu nawa. Kuma wallahi muna nan tare da ku, ba muna wa kowa fatan tsiya ba, ba muna wa fatan kowa ya mutu ba imani ba, amma wallahi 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 tallahi billahi, duk mai irin wannan baya mutuwa da imani, baya gama lafiya. Iyaka wa iyaka, kana almajirin Shehu Tijjani ka shiga kawai kan manya ka ɗunduma ashar aza. Yanzu an zo ana magana kwanan nan, abin da zai baku mamaki na irin abin da ta nan ne magana da zan rufe da ita yi mun afuwa. Yan izala muke jawo hankalinsu da salafawa, ku gane akwai ciwon da ku kuke zuwa ku haifar da shi, daga baya ya zaman to masifa wa mutane. Yanzu Shan Junaidu ya yi bayanin wani, aka nuna wani matashi yana zaune kawai sai ya ce wai yanzu idan an ce wani fa akwai datti a jikinsa, wannan maganan ma sai ta zama tashin hankali. Shugaba fa, Annabi fa, wai an ce akwai datti a jikinsa, wai wannan maganan ma sai ta zamo tashin hankali. Saboda me? Ai gashi yana wanka, wanka kuma me amfanin sa? Datti ake wankewa, datti ake wanke, haka ya faɗa. To yanzu wannan in ka bar shi sai ya je ya rarumo wani asari ko wani abu, sai ya kawo, sai ya maka, sai ya ce ai ga hujja na, kamar yadda wancan mai batun kwarkwata ya kawo. To dan girman Allah ya tambaya shine, lokacin da ka rarumo irin wannan maganan ka kawo, ko ka kawo batun kwarkwata ka jingina Annabi, ko batun iyayen Annabi, tsakaninku da Allah, da in ƙaryata wanda ya rawaito kwarkwatan in ma ya rawaito, da in ƙaryata wanda ya rawaito jikin shugaba astaghfirullah akwai datti in ma ya rawaito, da kuma ya zama na cewa na riƙe manzon Allah, wanne zan yi? Annabi zan riƙe, zan ƙaryata waɗancan. To waye jawo aka ƙaryata Annabi? Kai da ka kawo wannan magana da mummunan fassara da gurgun fassara. Kuma wanda yake faɗan annabin nan wai cewa da na kalle shi sai na ga fiskarsa gaba ɗaya ba basilin, yadda kasan ɗan fashi gaba ɗaya, wallahi tallahi gaba ɗaya fiskarsa ba ta karɓan basilin, yadda ka ga sifan ɗan fashi, wai shi yake ga annaba ka. Irin wannan abubuwan izala ku gane ku kuke jawowa, ku kuke jawowa mutane su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi. Ba yanda za a yi, ba wani muminin da zai yadda kawai ka zo ka ce in Allah yadda ina addu'an Allah Ubangiji ya tsumbula da aljanna ni da babana da mamana, sai ka ja hadisi kuma mahaifan shugaba sai ka kai su wani guri ba aljanna ba. Da in yadda sai ba mu mancewa wani ya kawo, ku duba dai jalala irin na al-Imam Nawawi, kun ga shi ma yana da wannan ra'ayi, sai wani ya kawo rubutun ai ga al-Imam Nawawi ya ce akan sai da tuna Amina da sai da tuna Abdullahi. Sai na ce Allah ya gafarta al-Imam Nawawi, amma ƙarya ne, ba ma tare da kai. Sai wani ya sauka ƙasa sai ya ce al-Muslim Nawawi ta qulu hadha, yanzu wa Imam Nawawi take faɗan haka? Ba ta jami ne. Sai na ce to kuma shi Nawawi wa irin Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina yake faɗan haka? Wallahi da kansa sai ya dawo, da yake imani a zuciyarsa sai ya ce Allahu akbar, ya ce yayi kuskure, ni ma bana tare da shi a gurin. To kar ku jawo abin da ku dinga yi wa Allah ya faɗa a hadisi, sai ya faɗa a hadisin Ibn Abbas, duk sun faɗa cewa khatibun nas ala qadri uqulihim, ku yi wa mutane magana gwargwadon hankalinsu. A turiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu, kuna so a ƙaryata Allah, ƙaryata Annabi ne? Ba a yi ka zo kana cewa Annabi jikinsa da kwarkwata, ko Annabi jikinsa da datti, ko iyayensa suna, ko Annabi bai da kaza ba, duk abin da aka kawo na girman manzo Allah sai kun rushe. Kuma yanzu zaka gane uzurin da suke iya ba wa kansu ba sa iya ba Annabi haka. Yau misali ɗaya muke bayarwa, kwanan nan na yi magana akan wani Sheikh Junaidu ne ya turo min bidiyon, na kalla na yi mamaki. Ɗaya daga cikin malamansu ya fito yana maganan cewa wallahi hoto an liƙe shi kowanne iri haramun ne, mala'iku ba sa shiga. Ya Allah tafaddal mun sallama. Kawai sai aka nuno malam kuma gashi nan da katon hotonsa a baya yana lacca. Kin yi amfani irin wannan?
Da bana dai.
Da bana ma katon postan sa ayi malaman su duk gashi suna hoto. Ku lura manzon Allah a hadisi karara ya ce la'anallahu al-musawwirina, Kullu musawwirin finnari, manzo Allah ya ce duk mai hoto yana wuta. Ga fa hadisin karara, wannan hadisin ya fi bayyana akan hadisin iyayen manzon Allah. Amma salafiya duka kun juyar da wannan hadisin saboda kuna so ku yi bidiyo hoto ne, kuna so ku dinga hoto, kuka kawar da kai akan wannan hadisin. Amma kun ki ku yi wa iyayen Annabi alfarma saboda Allah, kun yi ku yi wa iyayen Annabi alfarma. Da haka idan da da'awar da take haifar da qur'aniyun, take samar da qur'aniyun, wallahi da'awar ku ce.